Kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Duniyar Soyayya. Soyayya gaman jini ce, soyayya ƙalubale ce, soyayya ruwan zuma ce kuma ruwan maɗaci ce. Kowa da kalar yadda soyayyar shi take tasan mishi, wani kaji ya bayyana daɗinta har ƙarshe, wani kuma kaga ya samu akasin haka. Dama Hausawa suna da manufarsu da yasa suke cewa soyayya ruwan zuma, wani sa'ilin kuma takan zama ruwan maɗaci. Kamar kowane mako, suna na Hafsat Ibrahim ne ce da wacce nake gabatar muku da shirin na Duniyar Soyayya. Kuma a yau muna tare da ɗaya daga cikin matasa a nan babban birnin tarayya, wato Hajiya Zizi. Na san kowa zai ce yau kuma wacce aka zaƙulo mana kenan, to ita ta yi tattaki ta zo mana wato ziyara ta musamman a wannan shirin namu na Duniyar Soyayya. Kun san dama a koda yaushe matasa ba a taɓa raba mu da ƙalubale akan soyayya, wani ka ji daɗi, wani ka ji akasin haka. To masu kallo, kafin mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan, za ku ji yadda za ta kaya, inda za ta ba mu labarin yadda nata soyayyar, ƙalubale, har ma da hanyoyin da ya kamata 'yan uwanta mata su bi wajen kaucewa wannan wahala da muke fama da ita ta soyayya, tunda dai ta zame mana dole. Bari mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan.
Your attention, please. Please do not smoke in the terminal building. Smoking is only permitted in the specified smoking areas. Thank you.
Preview.
And once again, ladies and gentlemen, United Flight 1017 to Calgary is closing doors in 1 minute. Ticketed corporate passengers must be on board at this time at gate B49. Attention on the concourse. United Flight 1017
Your flight is ready to leave. Please go to gate 14 immediately. The doors of the plane will close in 5 minutes. Final boarding call for passengers.
Ki bani lokacin ki, ko za na raya a duniya. Ki bani tabbacin zama na da ke, kin ji masoyiya. Ni da ni da ni da nake son ki, na fi kowa jinki a zuciya. Wallahi na yi arangama da san ki ne a birnin tarayya. Ina ta yi miki magana, kina ta sauri kin ƙi ki waiwaya. Gashi zan yi missing flight, hakan ya sana barki masoyiya. Na yi ta duba irin ki ko za na dace a social media. Sai gashi ban dace ba dan ke daban kike ba irin ki ko ɗaya. Akan ki zan saka cibiya, sai dai ba ni da shaida ko ɗaya. Da san ki zan iya mutuwa, sai dai ina da dalilin rayuwa. Wayo ni wayo duniya, soyayya ta mini mugun mamaya. Abin da ban taɓa sawa kaina ba gashi yau ina ta yin bibiya. Kowa ya rayu ya ce ki so, amma ni na kasa bai ɗaya. Na so abin da ban sanya zan ganta ba, soyayyar zuciya. Allah ya san na so ki tamkar in cire raina a duniya. Tamkar in cire raina a duniya.
Ni ma na san ka so ta tamkar ka cire ranka gaba ɗaya. Gashi ko kallon ka ba ta yi bare ma ta yi maka dariya. Dan Allah share ta kaji kar ka kama da ciwon zuciya. Tunda ba ta kai take ba ka daure ka mance mu bar ta da duniya. Ni za na so ka ko ba ka so na marayu gaba ɗaya kaji.
Masu kallo, bari dai baƙuwar tamu Hajiya Zizi ta fara bamu tarihi dangane da rayuwarta kafin mu gangaro kan ƙalubalen soyayya, don na san dole fa Hajiya Zizi akwai soyayyan nan ko? To masu kallo za su san wato wace ce ina ta Hajiya Zizi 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 ɗin nan, mu ji yaushe aka je Saudiyya, yaushe aka dawo.
Assalamu alaikum, sunana Zainab Bashir Yusuf daga Kano.
A'a, ki ce 'yar Kano ce.
Insha Allah.
A'a, to bari in ƙara miki wani barka da zuwa, barka da zuwa namu na Kanawa.
Barka dai.
Ya aka aka tsinci kai a babban birnin tarayya?
To, farko dai ni dai 'yar Kano ce, ina zama a Kano. Daga baya aikin babanmu ya dawo da mu nan Abuja.
Masha Allah.
Kusan shekarar mu 13 a nan.
Masha Allah, gaskiya kam, masha Allah. To kin san an ce mu matasa muna fama da ƙalubale daga kan faɗi tashi. Kin san ita wato wani soyayya suna ce. Wani ba aikata ta yake yi ba, amma kuma dolen dai sai ya haɗu da shi. Yanzu idan aka ce miki soyayya, me zaki fara cewa da ita?
Soyayya da farko dai tana da daɗi. Amma dai Akwai ɗan ɗaci gaskiya dai.
Akwai ɗacin ko? Gaskiya kam.
Saboda yawanci akwai experience a cikin soyayya.
Sosai kuwa.
Zaka ko da whether bad or good, gaskiya ana samun wannan.
Haka.
To ita dai soyayya in dai ka yi ta tsakani da Allah, Za ka ci ribar ta.
Za ka ci riba. Sosai kuwa.
In ba ka yi ta tsakani da Allah ba, za ka ga akasin haka.
Sosai ma kuwa.
Bare yanzu
Samarin yawwa, da ma point ɗin da nake so ki kai mu in ce miki Hajiya Zizi, Samarin yanzu me zaki iya cewa dangane da halayyarsu?
Samarin mu na yanzu.
Idan aka ce ki ba su percentage, zaki ba su 99 ne ko zaki ba su 70 ko kuma zaki kai su 30%? Wani percentage zaki ba su?
Gaskiya dai zan iya Ba su, to a ce dai 50.
Aukin ma kai su average kenan.
Average, gaskiya.
To shikenan, kun ga dai ita Hajiya Zizi mata muku adalci, amma ni a gurina zan iya kai ku ƙasa ko in kai ku sama. To yanzu Hajiya Zizi, me zaki ce tun da dai kin yi magana akan soyayya yanzu, soyayya yanzu ga baki ɗaya, soyayyan yanzu zaki iya ɗaukanta a matsayin zamantakewa ta yau da kullum, ko kuma zaki ce a'a, kamar yadda kika faɗa dai, kawai a je zuwa ne, babu gaskiya a cikinta, ko kuma akwai gaskiya?
Zan iya ɗaukar ta a zamantakewar yau da kullum, amma kuma wani sa'in ba ta da daɗi. Gaskiya.
Me yasa kika ce ba ta da daɗi? Mayaudara sun fi yawa ko kuma 'yan shiririta sun fi yawa?
Gaskiya ne. 'Yan shiriritan ma da 'yan yaudara sun fi yawa. Saboda yanzu akasin yanzu samarin da su abin da suke yi. Akwai na wanda mu ma dai mata muna da namu, amma dai gaskiya samari yanzu dai abin nasu ya fi Yauwa.
Ya fi yawa ko? Saboda kin san me, idan aka ce mata, na yadda a zauren nan ina faɗa, tabbas muna da namu, amma kuma idan aka tafi da mu a namu muna gyara namu, su kuma nasu me yake yi, ƙaruwa yake yi ko kuma? To kin fara magana, yanzu idan muka je ga batun mu dawo dai mu ɗan kalli yadda soyayyar yanzu take ma tafiya a tsakanin matasa. Kin ga dai yanzu dai a shekarunmu dai dole mu ce mun ga jiya mun ga yau. Yaya kike ganin tafiyar soyayyar matasan nan ta yanzu da suke yin ta?
Gaskiya yanzu matasa sun taso wa yaudara. Gaskiya. So yanzu akasarin maza ba son ki suke tsakanin da Allah ba.
Sosai kuwa.
Akwai za a samu dole suke son ka tsakanin da Allah, amma dai yawanci Yawwa.
Kasuwar buƙata ce.
Da kuma kawai su
Sai bitin lokaci sosai kuwa.
Shi ne kawai.
Kuma kin san menene yake ɗan ɗaure min kai a soyayya yanzu? Sai ki ga mazan ba sa taɓa yarda da cewa su ne suke da laifi.
Gaskiya haka ne.
Za ki magana nan kyamara. Amma iyakanki ne kawai zai ringa juyawa. Haka da gefen ido ba ki ga Eh.
Kamar haka in zan magana sai
Kina ji ni abin da yake ɗaure min kai? Abin da yasa ba sa yarda su ne suke da laifi, kullum maganar su mata mayaudara, mata ke yaudara, ko ba su san wani abu ba. Zamantakewar yau da kullum dole sai ka yaudare ni kuma dole sai na yaudare ka, amma kuma takun da ake yi a yanzu shi ke bada kafa. Barin ba kin yarda da cewa mata sun fi kowa gaskiya a soyayya?
Gaskiya dai.
Saboda za ki samu mace ko samarinta 10 tana da guda ɗaya da take so. Amma kuma mu je ga wani abu da yake tasowa yanzu, Hajiya Zi. Me za ki ce kan soyayyar social media?
Ai ta social media gaba ɗaya mata koma ta yaudara. Ɗai ɗai za ki ga an samu na ki samu ɗaya na gari za ki samu.
Nagari, gaskiya Sosai kuwa.
So yanzu a fara miki rimi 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 ana son ki. To daga baya ki gane cewa kawai yana son
Kawai suna ɓata wa kansu lokaci ne gaskiya kuwa.
Yawwa.
Kuma kin san yanzu 'yan matanmu, matasanmu na yanzu ba su gano abin haka ba.
Sai kiga sun ɗauka cewa ai saurayina ne yanzu. Dan ni yanzu in na ga 'yar 18, 19 tana soyayya, tausayi nake ba ta. Ke fa?
Wallahi a sosai, wallahi sosai ma sosai. Saboda a lokacin kansu yana ɗaukar zafi.
Ah, sosai. Kuma kin san musamman ma idan tana matakin kin ga level 1 ta gangaro level 2, to a lokacin nan mu dawo ma kan batu, ya kike kallon soyayyar jami'a ma gaba ɗaya?
Ai ta jami'a ma kan ma ki da ita ma a cikin soyayya kawai ɓata lokaci ne.
Auke ɓata lokaci?
Ai ni na da wallahi kawai ɓata lokaci. Tun ina wallahi ni na da lokaci ne.
Ni kuma kin a guri na ko soyayyar jami'a ko zan iya cewa soyayya ce wacce take barin tarihi. Amma ke saboda me yasa kika faɗi haka?
Saboda a lokacin kuna tare, soyayya za ku shaƙu za ku yi, amma da zarar an tafi
Saboda 24/7 kuna tare, da wuya kiga ai week ba ku haɗu ba.
To amma da zarar an tafin nan aka ce miki an yi
An yi graduation.
To shikenan ki sallama, dama ta lokaci ce kawai.
Kuma ni kin san menene? A soyayyar jami'a ko soyayya ce da zaki ga a lokacin ne zaki ga abokin soyayyarki yana baki kulawa 100%.
Gaskiya ne.
Kuma yana nuna kishi a kanki. Idan kuna makaranta bai so ya zo ya ga wani ya zauna kusa da ke, bai so ya ga wani ya taimaka miki da karatu, kin gane? Kuma ko da ku shi ya kasance bai da ilimin, kin fi shi ilimin, zaki ga kuma a lokacin ne ake fama da ƙalubale. Ko ke baki lura ba?
A na lura, ina akwai wani labari da zan baki. Akwai wata ƙanwar mamanmu. Wallahi ita ma in gaya miki kishi, ita lecturer ta ne ma yake son ta. To amma in gaya miki kishi ko nan da nan ba ta yi. Ko da ke shi ta tsakanin da Allah ne yana son ta tsakani da Allah, ba a ce wani tunda har ya riga ya aure ta. Amma akwai zafin kishi. Ni kuma ba na abin da ba na so zafin kishi.
Gwara da kika kama wannan gaɓar. Me yasa ba kya son zafin kishi? Amma kafin mu ba da amsa bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka da za mu ɗora. To masu kallo, kun dai ji wato shirin namu na Duniyar Soyayya inda muke kasancewa tare da Zainab Bashir, ɗaya daga cikin matasa a nan babban birnin tarayya. Kuma muna tattaunawa ne da ita kan ƙalubalen soyayya, har ma muka gangaro kan wani abu da yake damun wato matasan mu na yanzu, wato kishi. Wasu da yawa kawai kishin suke, ba su san ma menene kishin ba. Yanzu za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin namu na Duniyar Soyayya zai ɗora, a dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa masu kallo, kuna tare da ni Hafsat Ibrahim, inda baƙuwar tamu ta wannan makon ba kowa bace ba face Zainab Bashir, kuma muna tattaunawa da ita ne dangane da soyayyar mu ta matasa na yau da kullum, kuma har mun gangaro kan gaɓar nan ta kishi. Hajiya Zee, me yasa kika ce me kisan mutane da dama ba su san me kishi ba, kawai yi suke. Amma kin aka ce ki interpretation kalmar kishi, me zaki ce kishi?
Ai kishi akwai mataki mataki ne. Akwai abin da za ka yi kishi a kan shi sosai, akwai kuma abin da za ka ɗauke shi kawai dai ya wuce haka.
Haka ne. Yawwa.
Amma ba komai ake kishi ba in dai kishi.
To kina
Wasu sun ɗauki kishi a matsayin saboda kana son mutum bai isa ya yi ya motsa ba sai ka Ka matsa ba shi da privacy ma na rayuwarsa.
Ya ɗan motsa ba sai ka takura mai. Gaskiya sosai kuwa. Kuma kin san su haka sai su fake da cewa kulawa nake bata, ina kula ta, ina ga kaza, kuma ba su san mata da yawa ba su son wannan abun ba. Kuma kin san menene? Da zarar kin fito kin yi wa namiji ƙorafin cewa wane yawan kishin nan da kake, sai ka ji ya fara zargin baki da gaskiya.
Tabbas wannan haka yake.
Ko kina so ki rabu da shi ne, ko kina so
So ba kya son shi ne, ko kin san nashi ya ragu.
Ya ragu sosai kuwa.
Yawwa, a zo a ta kawo Ƙorafi.
ƙorafi. Daga nan sai ki ji yana cewa ni yanzu ai dama tunda kika ce kaza kika ce kaza kaza, hanyar rabuwa da ni kike nema.
Yawwa.
Kuma kin san menene ke damuna a yanzu? Su kansu mazan fa sun san da cewa su suna da kishi, amma ke idan kika yi naki kishin sai ya zamto kin fara zargin sa.
Yawwa. Kuma shi nashi gani yake ai shi Kulawa ce.
Kulawa ce. Yawwa.
Amma in kai a nuna sai ina maka ai ba wannan ba ne ba.
Gaskiya kuma maganar nan taki gaskiya ne. To amma mu mata ki ba mu shawara yaya ya kamata mu, saboda kisa an ce ciwon ya mace ne ya mace ne.
Mace ne, gaskiya.
Kuma dolen doliya mu abu yake shafa. Saboda sai ki ga namiji yana soyayya da dama, in ma karya zuciya ake samu ko?
Eh, Ba.
Ba ma ce yaudara ba. Karayar zuciya aka samu ya fi wa mata illa.
Gaskiya.
Ya fi wa mata illa saboda shi namiji inda kika ajiye shi zai iya yana ganin ki ya kama wata sana, amma ke kin ga mace ta iya sabo.
Mace ta iya riƙe kulawa. Dan ina jin ni dai ba interpretation ne mana bazi a halin mace. A gani na mace ko murmushi wane ya mata, to duk ran da ta gan shi sai ta tuna wannan murmushin da ya mata.
Gaskiya haka ne.
Amma kuma namiji sai ki laifi kaɗai zai tuna.
Ba zai taɓa alkhairin kyau zai taɓa tunawa ba fa.
A'a, ke ki ce ke musu jam'u ma duka. To maza, ya kamata a ce kun gyara. A wannan zaure nawa kuna jin ra'ayoyin 'yan mata mabambanta inda suke magana dangane da halayyarku, wasu su zo su faɗa, wasu su zo su faɗa. To wannan dai kalmar an samu kusan 'yan mata uku da suka zauna akan wannan bencin suka koka dangane da wannan matsala da ke faruwa. Ya kamata a ce kun hankalta. Idan mace tana kyautata maka, to dama ka sa rai wanda ya karɓi yabo zai karɓi mai faɗuwa.
Faɗuwa.
Amma shi namiji a'a, kullum musamman a soyayya yanzu. Kin ga misali zi, in kika saba wa saurayinki cewa ki kike kiran shi a waya, to rana ɗaya fa in baki kira shi a waya ba, yana zargin kin kira wani ne.
Tashin hankali. Dama ai sai sa ni ba na saba. Kin ga maza ba na saba musu.
To ni dai dan bani labarin taki soyayya ma, na manta baki bani labarin ta. Na san masu kallo za su san to su wa'annan dai da suke ta fama magana, su yaya suke tasu soyayya? Kina yin ta ne cikin kulawa? Kina yin ta cikin aminci? Dan na san yanzu yana nan yana ta faman murmushi, to kai kaɗai ne, kai kaɗai ne, kamar yadda ta faɗa, kai ma ka san kai kaɗai ne. Amma dan ba mu labarin me laƙanin abu.
To, ita dai soyayya aka ce ana son ka a tsakani da Allah, ba ta yaudara ba.
Haka ne, kin san kuma baka bambanci tsakani da Allah har sai lokaci.
Sai lokacin da Yawwa.
Kin san akwai ƙawata da ta zo nan, ba ma zan iya cewa ƙawata tunda dai ƙawata ce yanzu, tunda mun zama matasa gaba ɗaya. Ta ce ita wallahi azim har aka zauna ɗaurin aure ji take za a ce an fasa. Sai da aka shigo da goro aka dinka mata sadakinta a hannu, sannan yan gidansu kawai suka ga ta yi ajiyar zuciya. Ƙaninta ya ce mata lafiya? Ta ce wallahi ni duk wannan abun gani nake kamar mafarki nake, saboda kin san an yaudare ka, an yaudare ka, sai ka kasa gano ina gaskiyar yake.
Wallahi kuwa.
Yanzu ba mu labari, muna jinki.
Wallahi labarin nawa to shine da yi abin da zan ce masu kallo. Ni dai ba na zurfafa soyayya gaskiya.
Ai shine ma wayewa.
Ba na zurfa saboda ni tun da na yi sau ɗaya ban sake yi.
A ke kina kan batun kenan idan miciji ya sare ka sau ɗaya
Ai kar ki kar ka sake ka za dai kai soyayya, ba za a ce kar ka yi ba, ka za ka ba da kulawa kamar yadda wani, amma dai kar ka zurfafa da lokacin da za ta zo ta sa maka ciwon zuciya ma.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
Gaskiya.
Saboda kin san dama idan ka zurfafa, kai ka ba da gudunmuwa. Tunda dama a rayuwa ba abin da kake zurfafawa.
Fafawa.
Amma wasu sai ki ga idan su ya
Ya rufe fa sosai har su kusan wannan akan soyayya.
Kin san akwai wacce ta zauna akan wannan bencin da kike zaune kan wannan kujera, ta ce shekarar ta 4 yana cheating ɗinta, ana zuwa ana gaya mata, amma saboda ta yi believing, ta yadda da shi, ba ta taɓa kawowa wai cewa wane zai guje ta ba.
Ai nake.
Kuma kin ga aka kawo mata, aka yi maganar soyayya, har wacce budurwar da zai aura an zo an gaya mata, ta kira shi ta tambaye shi, ya ce a'a, shi kaza, shi just my friend, ki banta, wai wai wai, kina gida ne? Ta ce eh, to bari in zo. Ya zo ya gama hira, a lokacin ta gwaggwale ƙawayen nata akan ƙarya suke yi. Lokacin da ya kai kuɗi aka yi engage, kin ga dai engage Aka yi ta yi, aka yi ta yi, aka yi ta yi, aka turo mata.
An yi.
Ta kira shi, wani so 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 kaza, ya ce ina ni kuma ni fa wannan yarinyar, kin san ƙawayen a nan ma ta yi fata-fata da ƙawarta ta. Ke in taƙaice miki, hatta pre-wedding picture da aka kafa, kin ga dai pre-wedding picture da yake trending a social media, kuma shi ma ina sai ce mata ai tabbas gashi ya kama da shi. Ke abu fa kamar fim. Har da ce Ta ce mishi kaza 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 kaza, har da cewa ni ki duba me favorite color ɗina, ni ban ma san bulin kaya, kaza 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 kaza, har da yi mata bidiyon kayan shi gaba ɗaya na cupboard ɗin shi, ki duba ki gani, ba ni da kalar kayan da ake faɗa ma, ba ni da kaza, ba ni da kaza, waye kaza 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 kaza.
To kuma ya kama da shi.
Ta ce to ya za ta yi, tunda ita ma dai a jikinta ta ga dai a'a, wannan fa duk yadda aka yi kaza kaza kaza. Ta ce ita kuma ta yarda da shi, ba za ta iya bibiya ita kawar da ta kawo mata saboda sun bata ta bibiya ta, ta kira ta, ta ce wance ya wane wane kaza kaza kaza. Har sai da aka je dinner. Kin samu kuma ƙawaye, idan kana son ki tabbatar wa da mutum ni ce mai gaskiya, ba abin da ba za ki ba.
Wallahi.
Ƙawarta ta ce mata ki zo mu shirya mu je. Kin ga tana nan Abuja, bikin a Kaduna aka yi, amma a dare a ranar sai da suka je dinner din.
Ya kira ta ya ce mata shi yanzu yana kwance a asibiti ana ƙara mai ruwa. Hankalinta wai ita ta nuna mishi irin hankalinta a tashe yake kaza kaza, yanzu wani hospital ne, ya ce zai turo mata da address ta kwantar da hankalinta kaza kaza, har da ba wani brother shi, shi yake jinyarsa kaza kaza, shi yanzu ma ya tafi nemo jini. Ita kuma ta ce a to bari ta yi contacting yan uwanta a samu wani irin jini ne, wani asibiti ne, kaza kaza kaza. Hankalinta ya tashi. Ƙawar ta ce mata to ke yanzu kin yadda kaza kaza? Ta ce to ya zan yi, ba shi da lafiya kaza kaza. Ta ce to na san inda jinin yake, zo mu tafi. Ke tun da ta shiga gurin ta je Kaduna, ta ce gabanta yake faɗuwa yake faɗuwa, har sai da ta je gurin dinner ba ta ƙara gaskata ba sai da ta fara ganin abokanansa. Kisan kuma ba wanda ya kai aboki munafunci ba.
A a a ai Abokan wannan Saurayi mun a tare da kisa da ai amarya ma daga baya a bayan idan ki yana canza miki
A soyayya. Saurayi. Yawwa, a gaban ki zaki ji amaryan mu, amaryan mu kaza. An gaya miki tun da wani aboki tana zuwa gurin. Wani abokin shi ya zo irin ya ga motar ta ce kai kamar na san motar nan kaza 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 kaza. Shi kuma irin jikinsa ya bashi irin saboda shi kan shi yana ta convincing din shi ya gaya mata gaskiya.
Gaskiya eh.
Sai cewa wai ka bari idan an gama zan gaya mata, family na ne suka haɗa wannan aure, ni kuma ba zan iya betraying din family na ba, waye kaza kaza kaza, family issue waye kaza.
iya ma Yaudara na maza.
In gaya miki tana zaune sai da aka shigo da ango, ana cikin kiɗa rawa, abokanan ango su shigo su yi leƙi. A lokacin ta samu ƙarfin gwiwa, ta ce bata san kawai ƙawarta ta zuge zip ɗin jakanta ta bata kuɗi ta ce je ki wa ango liƙi. Ta shiga tana fara, tana zuwa gurin ta fara mai liƙi, da ya ganta, kin san me ake cewa alamar mara gaskiya. Da ya ganta a gurin kuma sai irin yayi shock, jikinsa kuma ya fara rawa. Ni'ima, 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 kawai ta fita daga gurin. Tana fita ta ce mata mu tafi. Ya biyo ta kuma me zai ce mata? Shekara nawa kana wahalar da ni, kana tare, ka zo gidanmu, ka zo gidanmu ka yi magana, ana ta cewa ka turo, ka turo, kuma za ka yi aure a baya.
Nawa kuna tare? Za ka yi aure a bayan idona.
Kuma da ta yi bincike, kin san menene da haɗuwar shi da ita ta bayan da suka yi gaba ɗaya wata 2.
Haka an yi an auren an gama.
An yi an gama. Kin san wani lakani da zan ma gaya miki yanzu? Ba ma ke ba ma kaɗai, har su mazan da ma mu matan. Kin san shi namiji yana ganin ki fa a lokacin farko ya san ga mata aure. Akwai ci gaba da abu ya san ɓata miki lokaci yake.
Lokaci yawa.
Amma ke ba dama yanzu ki shifting ki ɗan kula wani.
A ce Sai sa yanzu aka lura mata duk su ne mai yaudara yanzu, to mazan su suka dawo suna yaudara.
Ah, ke dai
Yawanci yanzu mazan percentage a cikin 100, wallahi a cikin 30 ne ba sa yaudara, ko a ce ma in ce miki ma 10 ne ba sa na gaskiya a cikin su wallahi.
To yanzu misali, Z, idan aka ce ga wani dama ki maganin mayaudara, me zaki musu?
Ai maganin su ɗaya ne. Kai musu yaudarar ba, kai ma ka nuna musu sai sun fara son ka sosai, kai ma ka fara musu wasa da hankali su kamar da suke.
Kin maimaita wata a nan gurin cewa ta ita idan ta ji mace ta yaudara namiji ɗaya, ji take kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha. Saboda ita ce ta samu damar da abin da aka yi wa 'yan mata huɗu, sannan ita ta yi wa mutum ɗaya.
Mata Wallahi.
Ta ce idan ba haka ba, saboda su mazan in suka samu dama. Ta ce na farko kin ga gashi ba sa soyayya don Allah.
Ba sa yi yanzu, yawancin samari yanzu ba sa soyayya don Allah.
Abu uku ne. Ko su yi dan abin da za su samu benefiting daga gurinki ko gurin iyayenki, su ɓata miki lokaci.
ko kuma lokaci.
Ke ma kin yarda da ukun nan To maza, kun dai ji mata a yanzu mun farga.
A na sosai ma.
Mun fara gano ku, ya kamata a ce an gyara idan kun gyara. Amma idan ba ku gyara ba, me aka ce? Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ce ta mai kaya. To masha Allahu, to kun ji. To kin san menene? Wasu suna ganin cewa a fannin soyayyar yanzu iyaye na taka muhimmiyar rawa wajen yaudara. Za ki yarda da maganar su ko ba za ki yarda da maganar su ba?
To gaskiya dai yawanci, amma dai gaskiya ba fiya ba gaskiya.
Ni ma saboda babu yadda za a yi uwa, iyaye, kai fa ka zo ka ga 'yarsu ka ce kana so, kuma a zo a ce idan har ka ga sun hana ka wannan yarinya akwai dalili.
Yawwa.
Ta iya yiwuwa ka shigo musu da yaudara, ko sun lura ba za ka iya riƙe musu ba, ko baka da hali mai kyau.
Yawwa, abu ukun nan.
To saboda a yanzu ma ko idan kika duba al'amarin nan, iyaye idansu kamar ya buɗe a wani abin zi. Idan kika je in aka kawo miki mamiji, In aka ce wance ga wane fa, kina cewa ba kya so, za a ce miki to kina da wanda kike so ki replacing.
Shikenan.
Amma a yanzu sai ki ji mazan shi zai shekara 10 yana yi, amma rana ɗaya ke dan kin yi shifting sai ya zama magana.
Magana.
Kin san kuma wani abu, ya kamata a ce kafin mu tashi daga wannan zauren namu mu ƙwanƙwashi masu aure waɗanda suke soyayya. Kin gane Hausa na?
Gaskiya.
Yana da matarsa a cikin gida.
Kuma
Bai shirya ƙara aure ba, amma sai ya zo.
Sai yana shi ma ya iya yaudara. Ai ga su nan da yawa.
A suna da yawa sosai kuwa.
Kuma yawanci yanzu sun fi yawa.
A sun fi yawa. Sai a da ne kin gane idan mai mata yana son ki. Da idan har mai mata ya fito yana son ki, to 'yan gidan kuma za a ce ai yana da hankali, magidanci ne, ya taɓa ya riƙe aure, ba zai cutar da ke ba. Amma nan kuwa kin ga matar shi ta cikin gida tana mishi 100%.
Ɗari.
Biyayya take mai, kuma shi da kansa fa a ransa ya san ba zai ƙara aure ba. Amma kuma
kawai dai ya play da ya sa ya wuce lokaci kawai dai.
Ya wuce lokaci kam, ta bakin naki sister, na yadda wuce lokaci suke.
Wallahi wuce lokaci kawai suke yi.
To yanzu me ya
Kuma yawancinsu masu auren sun fi iya wannan ɗin yaudara.
Aha.
Sun fi.
Ai saboda su yanzu kin gane saurayi a yanzu yana tsoron ba shi da hujjar da idan a gidanku an ce ya fito, ba shi da hujjar da zai kare kansa cewa ba zan fito ba.
Fito. Ba zai Ba.
Amma shi kuma wannan zaki je yana cewa matata kaza, matata zai zo, sai ki ji wasu, saboda musamman ma yanzu arewacin Najeriya wani mugunta da ake yi sai ki ji ya fake, shi fa ya san matarsa ma ba ta da labarin yana soyayya, amma sai ki ji ya ce wallahi matata ce, ke kuma mai ƙaramin ƙwaƙwalwa ki ta ce shige shige matarsa take yi kaza, sai a ɗauko mata zunubin da ba ta da shi.
Ma sani ba.
Bata ma sani ba. Nan kwa shi ne yake samun wata dama da zaki ga yana playing, ya buga nan, ya buga nan, ya buga nan. To Allah kwa ya kyauta mana.
Amin.
Zizi. To yanzu mu je kan wato batun tun da mun magana akan ƙalubale, kuma mun yi magana wane nasarori kike ganin soyayya idan an yi haƙuri bayan aure. Kisa akwai wanda za ku yi soyayya da shi har ga Allah, Allah ya yi ba za ku yi aure ba, amma kuma akwai gudunmuwar da zai baki a rayuwarki wanda ba za ki taɓa iya mantawa da shi ba.
Aure ba, eh, gaskiya.
A wannan zauren nawa akwai wacce ta ce ita saurayinta ba za ta taɓa manta da shi ba, ba su yi aure ba, amma kuma ya kafa ta a rayuwa. Ya ba ta jari, ya sa ta ta yi sana'a yawa Wanda yanzu take tsaye da kafarta, wanda a yanzu babu abin da za ta ce mishi, ta san bai aure ta ba, amma ba za ta ce ya yaudare ta, ya kyautata mata rayuwa.
Ya kyautata mata kenan. Yaudare ta,
Kin ga ita wannan ai ta ji daɗi kuma ta samu nasara a soyayya ta, duk da dai idan ta tuna Allah ya kaddara.
A, ta ji daɗi. Sosai. Allah ya kaddara ba ta aure shi ba.
Kin san mu mata sai a ringa cewa son kuɗi, ba son kuɗi ba ne.
Wallahi ba son kuɗi ba.
Akwai hanyoyin da zaka baka kyautata min ko da ka rabu da ni, ka bani abu mai kyau wanda zan tsaya wa rayuwata.
Rayuwata shikenan.
So amma sai ki ga wani fa tunanin ma kaɗai da zaki kaɗai ya barki da aiki.
Aiki wallahi.
Da goge lambarsa a kwakwalwarki.
Wallahi kuwa.
Kin san mata da yawa mu ko ba ma gane cewa nan gaba fa namiji zai mana illa a soyayya.
Sosai.
Sai idan mu ya rufe. Kuma kamata yake idan zaki ba mata shawara a nan gurin daga yaushe ya kamata ta fara gane cewa wannan saurayin nawa fa zai min illa? Daga wata 2, wata 3, shekara 1, shekara 2, shekara 5, shekara 10?
Ai daga kamar in aka yi kamar wata 4 za ta fara gane halayensa. Duk da dai ba duka za ta gano ba.
Za ki gane ina ya dosa.
Yawwa, za ka fara gane inda ya dosa.
Ganin cewa kin ce daga wata 4, me yasa daga wata 4?
Saboda a lokacin kin fara gane halayensa.
Haka ne.
Shi namiji yana da wani abu. Duk yanda in baya son ki za ki fara ganin alama, ko ya ce miki da yaudara ne za ki fara ganin alama daga wata 2 ma ko wata 1 ma za ki fara ganin alama.
Haka ne.
Balle kuma a ce wata 4 za ki gane inda ya dosa, son ki yake da gaske. Ku sai dai in son zuciya ya kai ki kina da kin yadda da shi cewa ai da gaske son ki. Saboda akwai wanda za ki ga sun san fa ba son su yake, amma dole sun sa a ransu ai wannan yawwa.
Wane dole ne Saboda mu muke yaudarar kanmu da kanmu.
Sun zurfafa Yawwa.
Saboda shi zai baki duk wata alama da zaki gane cewa fa wannan fa kawai yana mun ne kai ya ce ya wulaƙanta ni.
Yawwa.
Amma kuma mu sai mu ci gaba.
Gaba.
To yanzu idan mace tana da irin wannan halin, wani shawara zaki bata ganin cewa kama kai fa ya fi ki kama ki ringa wannan ba tara samarin ba ne? In kika kama kanki nagari wanda zai zo ya soki a yadda kike zai soki, kuma zaki gani in kika yi haƙuri Wata a nan zauren nawa haka ta faɗa, ta ce, "Kin san menene, Hafsat? Da na yi haƙuri da wane ya rabu, wanda ya zo min wallahi azim ya fi wancan." Sai da kaina nake cewa, "Oh, ni wance dama abin da ne a baya kenan, ni ce kaza."
To yanzu yawancin mata haka suka sun ɗaura, ai shekaru na yau na yi wancan shekaru. Kai, kowanne namiji ya zo musu ba sa tsaya su duba hali na gari ko ba na gari ba, su dai kawai in zuciyarsu ta kai musu cewa kai Yawwa, ƙorafi.
Ƙorafi. Kar a ce ban da saurayi, ko kuma ni ma ina buƙatar na posting ko wani abu, amma ba kya tunanin.
Ban da saurayi Kuma yawanci wanda suke ziga tan suke bare, kin san yawanci dangi da ƙawaye Suna taka rawa akan irin wannan abu.
Suna taka rawa. Sosai kuwa. Sosai.
Duk wanda ya ce miki haka, in za wahala za ki sha a gidan mijinki, ba mai zuwa ya taimaka miki. In za jin daɗi ne nan za ki ga mutane.
Babu. Gaskiya ne.
Sosai. To haka yawanci yanzu rayuwar ta koma.
Gaskiya kam.
To kar kai la'akari, Allah dai kai ka da Allah ya baka nagari.
Shine.
Shine ba wai yau ka ce shekaru.
Kuma duk da haka ka guje ta bakin naki, ka guje wa maganar jama'a. In zaki rayuwa fa dan mutane, ke in tsirara zaki fito wa mutane, akwai wanda zai ce miki, "Allah shi ƙara, ai ke ce kaza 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 kaza."
Zaki zo Sosai.
Yanzu in kika je saboda mutane na ƙorafi, wance kin ki aure, wance kin ki kaza, wance, sai kika je kika faɗa wrong person. Kika je kuma kika yi auren wata 2 kika dawo ko wata ɗaya.
Auren Za ki zama abu magana.
Sai ki ji an ce, "Yaushe ta yi auren amma har ta fito?" Kin gani? Kuma nan kuwa ke kika guje wa maganar su kika je kika faɗa.
Yawwa.
Yanzu kuma kin biyo maganar su zaki je ki ƙara faɗa.
Yanzu kuma To.
To kin ga wa gari ya waya.
Ita.
Gaskiya kam. Kuma ya kamata gaskiya ta bakin naki a yanzu idan zaki ba wa mata shawara. Wasu suna karkata ga soyayya sai su manta cewa rayuwar nan fa ya kamata ki tsaya da ƙafarki. Ba za ki je ki nemi aiki ba, ba za ki je ki nemi sana'a ba, kina zaune kina jiran saurayin ki ya zo.
Tabbas abin da yake faruwa, akwai wata da ta gani. Ita bata dogara da kanta ba, bata tsaya ta nemi na kanta ba.
Ɗaya. Biyu.
Kawai ta tsaya ai saurayi take jira ta yi aure. To yawanci kin ga abin da yake yaudaran mu kenan.
Gaskiya. Baki mata dariya ba?
Kafin ya zo-
Ai an daina wannan, an wuce wannan level ɗin.
Level din. To.
Saboda shi kanshi saurayi.
Yanzu kina mata ce miki za ta yi, ai ba son auren kike yi ba.
Aha, saboda ke za ki dora ki rubuta a goshinki kina son To shi kanshi namijin yanzu ya kile, ya ganki fes fes, ya ga jikinki fes fes.
Kina son auren.
Amma kika zauna kina zaman jiran aure, in ya zo me kike yi? Ni na ga wacce ta ce wallahi ko ta yi samari aƙalla zizi guda huɗu, wanda mutum uku daga cikinsu the same tun a daren tun a haɗuwansu na farko. Wallahi abu na farko da ke kam wace sana'a kike yi? Ta ce, "Eh, ni ba bana sana'a." Ya ce mata, "Eh, to ai ki yi sana'a." Irin har suka gama, still ta sake yin wani saurayi. Ta ga shi ma point na farko da ya fara irin sun fara betting haka haka. Tana irin ya turo mata kaza, sai ku ce mata, "Wai wace sana'a kike yi?" Ta ce, "A'a, kai ma sana'a zaka ce mu?" Ta ce ba shiri fa. Da na ukun ya zo yana cewa wace sana'a kike, ta ce mishi, "Ai ina online business." Daga nan fa ta dora wa kanta sana'a. Ta ga alamar.
Ai yanzu ki ko kina da aure ki dogara da kanki.
Gaskiya.
Saboda dole ba ni ba ni a wajen miji ma kaɗai ba wannan bane ba.
Sosai kuwa. Sosai. Kuma idan zaki duba a yanzu rayuwar nan zizi, mu kanmu bukatun iyayenmu muna buƙatar mu dan rage musu wani abu.
Taimaka musu.
To ina kuma ga ke kin ɗauki nauyin kanki ka cokan kin ɗora wa na waje.
To.
Kuma kin san yawan bukatun da 'yan mata suke ɗora wa mazaje, 'yan samarin su, yana daga dalilin da yasa samarin suke guduwa a aure.
Tabbas.
Dan na ga wanda ya ce min shi wallahi Allah abin da ya sa ya rabu da budurwarsa yana son ta dan yana son ta, to ta cika bani bani. To kin
Bani bani, ai ko ai bani bani ina ta ga wannan wanda ka nemi ta kanka kwa wuce kanka ta kai.
Sosai kuwa. Sosai kuwa, saboda shi kanshi namijin fa in ya same ki kina abu, to a lokacin zai gane cewa wannan fa abokiyar tafiya ce, ko ban mata ba za ta yi wa kanta.
Abu Kanta.
Kuma wata rana za a wayi gari mun taimaka wa junanmu mun wannan ɗinmu.
Junanmu.
Duba da karatuwar lokaci zizi, a gaba ta ƙarshe, kin sani a zauren nan nawa idan ka zo ina baka dama in ce duk wani ɓacin rai na soyayya da kake da shi ka amayar da shi, ta yadda idan ka tashi daga yanzu fresh zaka tafi. To na san dai a maganganun nan naki da kika yi kina ɓacin rai dangane da maza masu kishi, kuma kishin na takura.
To bayan shi kuma menene zaki ce a soyayya a daina yin shi? Tunda kin ga kin bada shawara a rage kishi.
Gaskiya.
Kishi halak ne, eh, kuma in kana son budurwa dole ka sa mata ido, ke ma ki sa saurayinki ido.
Gaskiya.
Amma kuma kar yayi yawa.
Daidai da daidai da Yawwa,
Ya average dai. A bar shi dai, baka matsa mun ba, ban matsa maka ba. Kuma a ringa samun space.
Space, yawwa.
Ana bawa space.
Privacy, yawwa.
Privacy in ji Zizi, ta ce privacy sosai kuwa. To a yanzu kuma menene kika manta baki faɗa ba a soyayya?
To gaskiya.
Kin faɗi A'a, sai kuma jinkiri, kin manta jinkiri a soyayya.
Na faɗi komai.
Su kansu mazan, tunda su ne suke da igiyar neman auren a hannunsu. Kin san da a ce mata ke fitowa neman aure, da da yawa daga cikin wani an wuce wajen.
An gaskiya sosai.
Saboda ita mace tana son ko me za ka mata
Kuma kin san yawanci mace tana da rauni.
Tana sosai kuwa, raunin mu ne yasa ake ganin
Ake yawwa, abu yake saurin shiga in ya tashi, in ɓacin ranmu ya wannan, sai mu ji duk mu muka ko a soyayya ai mata sun fi shan wuya.
Gaskiya magana ki ne yar uwa, mata sun fi shan wahala.
Sosai.
Sosai kuwa, kuma za ki ga a zaman auren ma mata sun fi haƙuri. Shi sa in kika ga mace ta yi break up, ta bar gidanta, ta ce ita ta haƙura, to ki tabbata yawwa.
A mata sun fi haƙuri. To, ba ƙaramar
A da ne ake cewa wai daɗi ke fito da mace daga gidan miji, to a yanzu wahala ne ke fito da ita.
Yake fito daga, wallahi sosai.
Sosai kuwa.
Sosai.
To madalla masu kallo, duba da karatuwar lokaci, yanzu dai ga tattaunawa na mun yi da Zainab Bashir, wacce ta kasance da mu a cikin wannan gabar. Sannan kuma kin manta abu ɗaya, in tuna miki ko masu kallo su tuna miki?
To tuna.
Yaushe za ki dawo mana?
To.
Ko sai wani matsalar ta ƙara faruwa ta soyayya? Tunda yanzu dai matsalar kishi ya sa kika gangaro kika zo kika balbalin ki kika ce a daina kishi, to an daina, maza ku daina, ku daina kishi. Ke ma kuma ki yi kishin ki baya baya. Baki maganar zargi a soyayya ba.
Zargi yana bata soyayya ma kwata kwata.
Kwata kwata yana bata soyayya?
Sosai. Dan akwai zargi ko a aure ne akwai zargi kawai ma ka tabbata ma ya ɓata relationship ɗin ma has no go area.
Gaskiya ba zai je ko ina ba.
Gaskiya.
Saboda shi zargi kai ko a musulunci fa haramun ne.
Ba haramun ne sosai.
Kuma ni a gani na musamman zargi a soyayya shi yake koya ƙarya. Yau ta gaya maka gaskiya ka ƙarya.
Kin ga kamar Zance, yawan zance ma yana kawo ƙarya.
Au.
Wallahi yawan Ba na so na Ana ba na so.
Ke ba kiya so kenan 24/7. Ka zo yau 24 hours, ka zo gobe, ka zo jibi.
Yana ba Yana ƙarya tun kana faɗin gaskiya. Da farko farko fara faɗin gaskiya, to daga baya zaka zo kana faɗin ƙarya.
To saboda yau ka zo, gobe ka zo.
Ka zo, to me za a tattauna a ciki?
A'a, soyayya ba kika sani ko waƙa yake zuwa ya maka.
A ni dai gaskiya ban yadda ba.
A baki yadda ba kenan. To kin ji yar uwa, ki yi timetable. Zai ta baki shawara ki yi timetable, idan yana zuwa kullum kullum akwai ranar da yake miki ƙarya. Ki dan ɗaga mai kafa ta yadda zai shedulin ƙaryan shi. Kuma ba kin ga ƙarya a soyayya da wuya ki samu mace tana wa namiji ƙarya, sai dai in shi ya ɗora ta a hanya.
Gaskiya.
Kin ga in kina gaya mai gaskiya, kina gaya mai gaskiya, shi kuma yana ƙarya yake ƙarya, to faɗi ƙarya. Shikenan sai a yi ta a huta.
A ta yi shi ma ya yi ta tainata. A kasa gane waye mai wannan.
To tunda sun ɗora abubuwansu akan haka.
akan To.
To masha Allah wa Hajiya Zizi, duba da karatuwar lokaci yasa zamu dakata ana ai salama da masu kallo.
To barkanmu da warhaka. Da fatan za ku tuna da mu a wani mako.
To.
Ina godiya sosai.
To mun gode Hajiya Zizi da wannan gudunmuwa da kika bamu a cikin shirin Duniyar Soyayya. Sunana Hafsat Ibrahim. Da fatan za ku ci gaba da bibiyar shirinmu na Duniyar Soyayya a shafukanmu na sada zumunta kamar Instagram, YouTube, wato da kuma TikTok da sauran shafukan da muke sanya muku a akwatunan talabijin naku a tozalimagazine@gmail.com. Da fatan za ku ci gaba da bibiyar mu.